Sannan, okay, sannan ki faranta masa, ki tabbatar da kina faranta masa. Yaya ne za ki faranta masa? Iya girkin ki yana faranta miji rai ko baya farantawa? Mata, ina tambaya. Mata, ina tambaya. Iya girki yana faranta ma miji rai ko baya faranta masa? Kun yadda yana farantawa? To ni na faɗa kullum, girki sirri ne. Ni ban yadda da wannan logic din da maza suke cewa wai sun ɗebo mata bata iya girki ba, ce maka koya mata girki. Ni ban yadda da wannan ba. Dan girki da cikin ɗakin ka sirri ne wallahi. Girkin mace sirri ne. Muna ganewa? Yaya zaki girki don ki faranta wa namiji rai kuma a cewa ki koya mata? Dan menene? Ha, ta je ta koyo, ya biya kuɗi ta koyo abinci. Ko ba haka bane? Saboda girman Allah, gaya mun mana. Ha? Idan ma mamanta bata koya mata ba, in mamanta bata koya mata ba, ku saurare ni. In mamanta bata koya mata ba, ya biya kuɗi a koya mata. In kuma ya ce ke ki koya, ya biya ki kuɗi ki koya mata. Mun gane wannan? Amma wallahi billahi girki sirri ne. Girki sirri ne. Yana daga cikin logic ɗin da yake faranta wa mijinki rai. Kin je kin sha wahala, kin biya kuɗi kin koya abinci, dan ki zo ki koya mata ne? Ita ma ta koya abin da yake dan burge ki kenan a wurin shi. Shi kenan sai a ƙwace miki ƙarfin ki, sai a ƙwace mutuncin ki. Wannan fa ba daidai bane. Kowa ta koyi girkinta. Soya kwai daban-daban ne. Mata suna muka tara, kowa da irin girkinta. Ko ba ka bane? Inda kike soya kwai da inda nake soya kwai daban. Yadda kike dafa, ni yanzu idan zan saka sakwara, akwai sakwaran da zan iya daka da madara. Madaran shanu. Ke za ki dafa doya misali, za ki samu doya ki dafa shi da ruwa. Ni zan siya madaran shanu da kika sani, in sa shi a wuta, in yanka doya in sa a ciki, ya dahu, in daka sakwara, sakwaran madara. Kin taba ganin shi? Ki je ki, ni ma na koya miki. Eh, da madara. Instead of ruwa. Kin gane? Instead of ruwa, za ki dafa da ruwan madaran shanu. Sai ki yanka doya ki sa ruwan madaran shanu ya tafasa ya nuna a ciki, sai ki daka sakwaran da shi. Da miya, of course. Baya komi wallahi, yana daɗi sosai. Yana daɗi sosai. A gwada, ni na ce a gwada. Ko ba komi za a ce Malama Juwairiya ne da ta zo Damaturu ta koya mana daka sakwara da madara. Muna gane wannan? Ba ku ji ba? So haka ne, idan ta daka sakwaranta ita da mai sakwara mai ruwa, ke ki daka naki daban. Idan ta yi miyan taushe na garin Damaturu, ke ki na Inyamurai. In ta ga yin kukanta, in ta yi kuka na Maiduguri, ke ki na Kano. In ta yi busasshen kuɓewa na nan ko ɗanyen kuɓewa, ke ki na Inyamurai. Ha, ya za mu taru a gida ɗaya, iya miyan mu iri ɗaya, don me? Ai baki isa mace ba wallahi. Kin je kin sa kaya, mijinki ki san kayan da yake so, farantawa ne. Wani irin kaya kike so, mijinki yake so ki sa, yana so ki sa, sai ya zo tukunna, sai ya ga taku. Kina yi kaman bayan ki zai karye. Kina taku, ki buga glass ɗin kofi yayi haka ya je, sai ce wallahi ban sani ba ni ma. Allah kuwa. Oh, ko kun ɗauka dama bazar bazar haka nake yi a gida ni ma. Kun yarda haka nake yi ne? Mata dole ki mata suka ne ai. Ke ba ki ga har social network ana son mijin Malama Juwairiya ba? Ba dole ba. Eh, ni na bada dama. Kun san abin da yasa na bada dama? Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba dukan ku shine. Ko kun ga bidiyon ne ko? Abin da ya faru shine interview aka zo yi min daga Kaduna. Masu newspaper ne suka zo yi min. Wannan ba shine abin da aka yi topic din ba. Yau bari in baya muku je. Asalin topic din da ya faru shine tambaya ta suka yi akan gwagwarmayar da'awa da nake, da na fara bayani sai na fara kuka. Su audio suke yi don newspaper ne. Limamin da ya kawo su yana gefe, shi ya yi wannan bidiyon. Ana nan sai aka tambaye ni, suka ce min in yi haƙuri, Malama Juwairiya, mun sa ki kuka. Sai suka ce to me yake sa ki farin ciki? Idan kuka lura sai na ce farkon bidiyon sai na ce abin da yake sa ni farin ciki ma zai iya sa ni kuka. Haka na faɗa? Sai na ce mijina. Interview aka ba wai haka kawai na zauna na yi ba. Mijina ni sai na duba yana ciyar da ni, ya shayar da ni, ya min sutura. Yau in bai bani izini ba, ban isa zo Damaturun nan ba. Haka ne, ya banni saboda bari na da shi ne kuke samun riban nan.
Haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah, ko ku ba za ku ce masa Allah ya masa albarka ba? Tsakani da Allah, idan yau na fito mijina yayi abin kirki, ba na tsoron wata mata wallahi. Abin da na sani, idan za ta iya da Juwairiya. Kina ganin za ta iya da Juwairiya ne?
Ba za ta iya ba.
Allah ya sa mu dace. Cikin kyautatawa, muna ganewa, gyara gadon shi, gado ma ana gyara shi da style. Duvet ɗinki, ya ake gyara gado? Ki nema abubuwa da ake sa a gado a gyara gado. Turaren bedsheet, turaren duvet, ki nema ki sa. Muna ganewa? Idan ya saba da daddare za ki buɗe bakinki, idan ya ji wannan ƙanshin yau, gobe wani ƙanshi zai ji. Muna gane wannan? Ku ba bare bari ba ne? Eh? Bare bari. Eh. Kanurai bare bari. Bare bari. Muna ganewa? To ku tsaya. Muna ganewa? Now, kin je kin tsaya. Fiskanki ya yi kuraje, jikinki ya lalace, ki nemi abin da za ki gyara jikinki. Ki tashi da wuri, ki riga aiki da wuri, ya zo ya same ki da wuri, kin gama abinci kin zauna. Yana zaune zai ci abinci kina wurin. Kina zuba ruwa, kina zuba kunu, kina magana yana ji. Kin iya ba da haƙuri, kin iya kiran sunaye, kin iya kirari. Ran shi ya ɓaci. Haba ɗan zaki. Duk wanda ya fito ya san ɗan zaki mai kalan gwal ya fito. Ka fi gaban maza, ka fi gaban mata. Haba na Juwairiya komi dozin. Fushi ai ba naka ba ne. Eh, fushi ba naka ba ne. Na saboda Allah gaya min dai. Muna ganewa? Da Allah a ƙoƙarta. Mun gane wannan? Mun gane? Sai a kyautata. Waye za ta gaya min wani kyautatawa? Wanki wa miji, guga wa miji. Haka ne? Yi wa miji abin da Allah ya baki na sana'a, ki ƙara masa cefane. Ana wahala yanzu, idan ba shi da shi, kin ba shi, kin yi sadaka. Kuma mata, ina jan hankalinku, ba fa wai dan kin taimake shi ko babanki ya taimake shi ba, ko wani wanki ya taimake shi, dan zai yi aure ki fara gori. Wallahi namiji is polygamous. Duk yadda ya kai da son ki, yana son wata. Duk yadda ya kai da son ki, yana son wata. In kin san wannan, kin huta. Wannan wayar kike ganin sa, ki guje wannan wayar. Muna da mata iri biyu akan waya. Na faɗa, na sake na faɗa. Kun san halittar Allah iri biyu ne ko? Muna da mata iri biyu akan waya. Akwai matan da za ta kalla wayan mijinta ta ga ɗan iska ne, amma za ta bi hanya ta masa nasiha, ba zai gane mata ga wayar ba. Wallahi wata za ta kalla wayar ta ga lalacewa, iya lalacewa, amma sai ta je ta yi sujada, ta yi sallah, ta roƙi Allah ya shirye shi, ta gaya wa Allah cewa bawansa ne, Allah ka shirye shi, ka masa albarka. Ta bi hanyoyi da addu'o'i da nasihohi har Allah ya shirye da shi. Malama Fati ta ce dare yayi ne, inda baka da na baku labari ɗaya akan wannan wayar. Wallahi dare yayi, dan tafi yau. Wannan wayar, muna ganewa? Wannan na? A ƙarasa na waya. A ƙarasa na wayar. Wannan mata ita ta bani izini in yi wannan labarin.